Da inda ka zagaya, magana ake akan bawan Allah nan bayan ya rasu. Domin ta kai ta kama a halin yanzu kawai sai kwafa style ɗinsa da ake lokacin da ya mutu akan kujera. Hakan da ya faru ne biyo bayan farmakarsa da ƙasar Isra'il suka yi, ma'ana sojojin IDF, kuma Benjamin Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa eh, sun kashe Yahya Sinwar. Wanda ta kai ta kawo Isra'il suke nuna cewar Yahya Sinwar ko da yaushe yana ƙarƙashin ƙasa ne, baya son bayyana kansa. Wannan yasa tun a baya ma ba su kashe shi ba, ma'ana ba su samu damar kashe shi ba. A halin yanzu to gidajen jaridu sun tabbatar da cewa Yahya Sinwar baya ɓoye kansa. He is always in front of line facing the enemies. Takaice muku ma, ana zargin cewa ma Yahya Sinwar na ɗaya daga cikin Hamas ɗin da suka kai farmaki state Israel ranar 7 ga watan Oktoba ɗin nan da ya fara faruwa yau shekara ɗaya kenan. Takaice muku, ta ɓangaren United States of America, UK, Canada, Germany and Israel suna kallon Yahya Sinwar ne a matsayin terror. Amma kuma idan duniya Yahya Sinwar ba ɗan ta'adda bane. Wannan yasa da cikin hotunan su za ga ana rubuta "Kare kai cikin juriya baya nufin ta'addanci, musamman ma idan aka ƙwace maka gida." Hakan da yana bayyana tarihin Israel da kuma Palestine. Abu mai mahimmanci da ya kamata ku sani nan shine inda aka farmaki Yahya Sinwar. Kamar yadda kuke gani, wurin gashi nan ya ruguje. Sannan Yahya Sinwar ya faɗo wata magana da a halin yanzu ake ta yaɗa maganar, inda yake cewa idan lokacin mutuwarsa ya, babu wanda ya isa ya hana shi ya mutu. Kazalika kuma in lokacin mutuwarsa bai yi ba, babu wanda ya isa ya kashe shi. Ta ɓangaren Benjamin Netanyahu kuwa, a jiyan nan 19 ga watan Oktoba aka farmake shi a gidansa. Duk da cewa State Israel din tana da makamai masu ƙarfin gaske da za su iya gano in an kawo farmaki, amma kuma an ce wannan drone ɗin da ya taho babu abin da ya iya kakkaɓo shi har sai da ya kai wannan farmaki. A da baya ma sai da aka ɓoye farmakin da aka yi, amma saboda akwai ƙarfin media dole aka fito da wannan bayanai. Bangaren Hamas, ƙarshen maganar su shine suka ce kashe Yahaya Sinwar ba zai taɓa raunana musu gwiwa ba, sai dai ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, domin jagoran nasu Yahaya Sinwar ya ba su sabon ilimi.